Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Gwauro kashi na 33. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Kada ku manta da ci gaba da danna wannan channel tamu subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Ga waɗanda suka danna mana subscribe, su ci gaba da danna mana like tare da yi mana comment akan dukkan wani shiri da muka ɗora muku. Mun gode. Shi kam abin da ya zo ɗauka shi ya ɗauka ya fita zuwa falo. Nabila riƙe rigar shi ta yi ƙam, wani kallo ya mata ba shiri ta sakar masa riga tana kallo ya fita. Ko abinci bata ci ba ta yi wanka ta haɗe cikin Arabian gown red ɗinta. Ta tsula kyau ga ƙoƙarin gayu. Suna gama lecture ƙarfe 11 na safe ta bar makaranta ta wuce ofis ɗinta. Zuwan take da wuya masinja ya shigo ya ce, "Hajiya, ki je ofis, Alhaji na buƙatar ganin ki da gaggawa." Nabila bata san sanda ta saki murmushin farin ciki ba, ta ji zuciyarta wasai, duk wani bakin cikin ta komai ya yaye, ta san Asad yana son ta, zai nemi sulhu su shirya. Da wani mugun ƙwarin gwiwa ta fita. Bayan ta sake buɗe jakarta tare da shafa fauda da jan baki. Tana knocking ya ce a shigo, ta shigo tana zuba murmushi. Asad ya ji wani daɗi a ran shi, ta yi kyau, ji yake kamar ya haɗiye ta ya huta saboda kewarta, amma sai ya tuna wani abu, nan take ya ɓata rai kamar an aiko masa da mutuwa. Nabila nan take ta daidaita sahunta, tsorace za ta zauna a kujera ya ce, "Kar ki zauna min a ofis." Miƙewa ta yi tsaye a gabansa, idonta ya kawo ruwan hawaye. Hannu ya miƙa mata da sauri ta miƙa mashi hannun za ta saka nata cikin nashi. Irin na soyayya tsawa ya buga mata, "Wayarki za ki bani." Jiki na rawa ta miƙa masa ya karɓa. Dama ya san code na transfer ɗinta na banki. Bank account balance ɗinta ya duba ya ga ba ta da ko sisi a ciki, duk da ba wai duk ta ba wa ƙawayenta kuɗinta ba ta tara komai ba. Ya ce good tare da miƙa mata wayarta ta karɓa sanye. Wata takarda ya miƙa mata ta karɓa tare da buɗewa tana karantawa. Kawai Asad hawaye ya gani yana zuba a idonta. Suna zubowa daga idanuwan Nabilansa zuwa jikin takardar. Ta jike ta sharkaf ya ce, "Kukan me yake kuma? Na kore ki daga aiki, bana buƙatar aikinki a wajen nan, ki koma gida." Nabila ta kalle shi da idanunta jajir ta ce, "Me na yi maka? Don Allah me na yi maka? Ka faɗa min, ka daina azabtar da ni idan ba ka so na yanzu ka gaji da ni. Ka sake ni mana na tafi gidan ubana, ba sai ka wulaƙanta ni ba. Ni ba korata daga aiki nake jin haushi ba. Abin da ya dame ni dama kawai a nan ina samun damar ganin ka ne ko ta windo ina leƙawa. Idan na hango ka ya fiye min a kai na Amerika. Ya fiye min duk abin da zan samu a duniya." Durƙusawa ta yi tare da furta, "Don Allah idan wani abu na yi maka ka yi haƙuri ka yafe min. Wallahi ina son ka mijina." Wayar Nabila ce ta yi ƙara, tana duba ta ga Samira ce ta gida gawa. Amma Samira sai kira take yi. Haushinta Nabila ta ji tana cikin wani hali kuma ta dame ta da kira. A fusace ta ɗaga kawai. Ashar ta danna Samira iri-iri ta ce, "Ba ni ba ku shegu tsinannu haihuwar asara." Ta kashe wayarta. Ta ba wa dariya amma ya danne a barsa. Tana gama wayar nan ma ta juyo ta gallawa Asad rara ta figi jakarta ta fice. Bata zarce ko ina ba sai gidan Abba, gidan Gwauro kenan. Tana shiga kuka ta saki a falo, ba wanda ya kula ta bare ba ta haƙuri ta daina. Nan ta yi abinta ta gaji ta daina ta ce, "Ina Nazi'a?"
Tana makaranta, kin manta yau Monday, abanki kuma yana kasuwa. Nabila ta ce, "Hajiya, ki faɗa Abba Asad ya juya min baya." Hajiya Binta ta ce, "Ba ruwana, sanda ake faɗa miki gaskiya aikin yarda kike yi, yanzu ga abin da nake faɗa miki. To wata ƙilma wata ya gani zai aura, shi yasa ya daina son ki." Nabila ta yi malaho tana jin Hajiya Binta ta saki mata ta tasta mata faɗa da nasiha. Ƙarshe ta ce, "Idan abu ya ji kin san halinsa, ƙarshe ma ya ce Asad ya sako masa ki." Baki buɗe Nabila ta ce, "Tab, ai kuwa da Abba ya yi asarar ‘yarsa. Da na haɗiye zuciya na mutu ya fiye min." Ta ce, "Hajiya, zan faɗa miki wata magana, sirri ce." Hajiya Binta ta ce, "Ina jinki." Cikin maganar raɗa Nabila ta ce, "Ran nan na fara zazzaɓi da tashin zuciya, ga kwaɗayin abu iri-iri, in faɗa miki. Na siyo abin gwajin ciki a chemist, na shiga toilet tare da tsula fitsari na saka abin. In faɗa miki sai ga ciki ƙuru-ƙuru ya nuna." Hajiya Binta tana dariya ta ce, "Ke ki bari don Allah." Nabila ta ce, "Wallahi sai da na gwada sau uku na ga ciki ne, dama na yi wata 3 ban yi period ba." Ta ce, "To ki je asibiti a ƙara tabbatar miki." Nabila cikin maganar raɗarta ta ce, "Yau sai da na fara zuwa can, kin ga result a jakata, cikin watansa 2.5. Yau murna ji nake kamar na faɗa tekun Lagos na yi iyo a ciki. Ina ta so na faɗa Sa'ad baya saurara ta, yanzu ma ɗan wake ne ya kawo ni gidan nan, don Allah ki yi min tafi da shi, idan na yi da kaina ba na iya ci. Ai nan take Hajiya Binta ta shiga kicin ta shirya wa Nabila lafiyayyen ɗan wake ta zuba mata a flask. Ta hau mota ta koma gida. Tana komawa a falon Asad ta jefar da jakar da takalmar har mayafinta da ɗan kwali a kanta. Gashinta ya ci uban gyara yana sheƙi da walwali. Gajelar gashin ta sauko har tsakiyar bayanta. Nabila ta haɗi iya ƙarshe zama ta yi tare da buɗe ƙafafu ta wani baje ta sa ɗan waken a gaba, ga manjanta a gefe don robar yaji, ga magi. Tana cikin balbala uban yaji a ɗan wake Asad ya dawo. Yaji ya gani na wuka ta zuba da mai a ɗan wake, tana ci tana ta zuƙar majina. Kamar wani zai ƙwace mata abincin haka take ci da sauri da sauri. Bata san ya shigo ba sai da ya daɗe a bayanta yana kallonta. Sannan ya sallama ya wuce bai ko jira amsar ta ba. Shigowar Asad ke da wuya ta ga ya fito yana waya yana cewa, "Yanzu direba zai zo ya ɗauke ki." Nabila da sauri ta ce, "Wace ce?" "Sara ce ta zo, wannan 'yar yayan Momi ta Kazakhstan, aikin santa ita ce ta zo za ta ɗan gagari. Wata ɗaya za ta yi a nan." Nabila ta ce, "A na gane ta, ai tana da kirki, da muka je ita ce muka dinga hira. Ta ce ta girme ka da shekaru 3, ma wai tare kuka yi school, amma har yanzu budurwa ce bata yi aure ba." Asadi yana wani basarwa ya ce, "Ai gaskiya ta faɗa," ya tafiyarsa abin shi. Nabila yau ta dan yi magana da Asad sai murna take yi abinta, ta shafa cikinta ta ce, "Baby na, kaga albarkacinka, babanka yau mun yi hira. Kafin na haifo ka mutane su zo barkarka, ni bari na fara yi maka barka tun kafin ka zo." Tana shafa cikinta tana ce furta barka, Allah ya raya. Allah ya yi maka albarka tun kafin ka zo. Tana shafa cikinta tana furtawa. Za ka ji daɗi ɗan lele na idan ka zo duniya, zan kai ka yawo wajen wasanni, nono ma sai ka sha sau 20 kullum a rana, tunda yanzu babanka ya daina. In baka labari. Ni fa yanzu kaka gaba ɗaya ya juya min baya. Nabila ta dafa cikinta tana ta surutunta, Asad yana jin maganganunta. Bai san me take faɗa ba, tunaninsa ma ko Nazi'a ce ta zo. Ya fito sai ya ga Nabila ce ita kaɗai ta dafa cikinta tana shafa da hannu ɗaya hannun kuma tana cin ɗan wake tana sidewa tana magana. Tsaki ya ja ya koma bedroom yana jiran ƙarasowar Sara ƙawarsa kuma 'yar uwar shi. Minti 15 sai ga Sara ta yi sallama abinka da jar fata baturiya, ba ruwanta direct inda ta ji mutane nan ta nufa, ta hauro sama da trolley ɗinta tana ja. Asad ne ya fito falonsa da sauri ta rungume shi. Nabila idanuwa ta zaro waje, ran Nabila ya ɓaci, kishi ya kama ta. Sai lokacin Sara ta ce da Nabila, "Hai, Ko kula ta Nabila ba ta yi ba. Sai da Asad ya ce, "Kina jin ta fa, wani iskanci ne wannan ‘yar uwar tawa?" Lokacin Nabila ciki ciki ta furta, "Ya kike?" Ta ce, "I'm good," ta ba ta amsa, sannan suka koma magana da yaren ƙasar Kazakhstan. Abin ya ba Nabila mamaki da ta ji Asad yana zuba yaren, dama ya iya, ta tuna sanda suka je ta ji yana yi. Ya ce kuma a wajen momi ɗinsa ya koya. Ɗakin da Sara ke so shi ta zaɓa ta shige ciki. Asad ne ya kalli Nabila kamar za ta yi kuka wai kishi. "Baki gama kuwa ba, je ki haɗa mata abin da za ta ci, kuma kin san Baturiya ce, sun fi ƙwarewa ga snacks." Ba musu Nabila ta ce to, tare da miƙewa ta kwashe kwanon da ta ci ɗan wake ta gyara ko'ina, sannan ta shiga kicin ta haɗa snacks masu zaƙi wanda ta san su Turawa suna ci, har searching sai da ta yi a YouTube saboda ta yi daɗi. Sannan ta yi wani girkin namu na 'yan Najeriya. Sakwara ce da miyar ƙwai, ta shirya komai a dining. Masu aiki suka zo gyara kicin da sauran wajajen. Ita kuwa Nabila wanka ta shige a toilet ɗinta. Bayan ta fito sallar la'asar ta yi, ta shafa lotion, sannan ta saka wani jeans bomb short ne blue na rashin mutunci ne da ƙyar ya rufe mata mazaunanta, tare da sa wata 'yar ɓangilar riga purple. Siririn hannu gare ta da adon fi. Haka ta fito tana bulbula uban ƙamshi, sai tafiya take tana rangwada. A falon ta iske Asadu ta Sara tare da shi suna hira cikin harshensu na yarensu. Nabila kishi ya riƙe mata makoshi yadda ta ga mijinta yana zaune da Sara wacce da ba aure a tsakaninsu, kamar za ta shige jikinsa, kafaɗarsu tana gogan juna. Gashi sai nishaɗi suke suna ta faman dariya. Nabila ta turo baki gaba suka da ido da Asad, sai kallonta yake yi, ta yi wani irin kyau, ta gama tafiya da imanin shi. Gudun kar ta gane shi ya yi saurin sauke kan shi ya mai da shi kan Sara. Sara ta kalli Nabila ta ce, "Gaskiya kin yi kyau." "Thank you," Nabila ta furta, ta yi ƙasa da sassarfa. Hips ɗinta yana kaɗawa, ga cinyoyi nan duk sun fito. Sai da Sara ta dungure shi sannan ya da hayyacin shi. Ta ce, "Yunwa nake ji," Sara ta furta, suka wuce dining. Can suka iske Nabila tana ta faman cin shinkafa da wake da ta sa Rira ta dafa mata. Nan ma ta bulbula uban yaji da manja tana cin abinta ba ta ko kalle su ba. Asad yana ta kallon ta yanda yake so ya hana ta cin yajin nan, amma ya kasa saboda wasu dalilai nashi. Yana cin sakwararsa yana satar kallon Nabila, ta yi kyau. Nabila kuwa ganin baya son ganin ta ma tana cin abincinta, bata san sanda hawaye suka fara shatato mata ba. Tana so ta daure amma ta kasa. Hassan ne kaɗai ya san tana kuka, amma sai ya dinga ba wa Sara abinci a baki. Nabila tana kallo, kishi ya sa ta miƙe da sauri ta haura sama. Jakarta ta ɗauka ta zuba kaya da yawa tana kuka, sai gani suka yi ta fito sanye da doguwar riga atamfa brown da mayafinta, ta yi waje tana share hawayenta. Sara ta tambayi Asad me ya faru, Asad ya ce ba komai, ba ruwanki, wannan matsalar ta ce, ki ƙyale ta. Shiru Sara ta yi bata ce komai ba, suna gamawa. Asad ya ɗauke ta suka fita yawon ganin gari. Nabila kuwa gida ta je a taxi, Abba ya dawo da kasuwa kenan. Naziya ma tana falo kusa da shi, sai ga Nabila tana kuka ta shigo. Abba ya ce, "Ya sako ki ne? Miƙo min takardar na karanta. Allah ya mishi albarka." "Abba, ni ba sako ne ba, gida kawai na dawo. Na gaji da wulaƙanta ni da yake, kuma ba abin da na masa, na tambaye shi ya ce ba komai. Ni dama Abba dan ina son sa ne kawai." Abba ya ce, "Ya yi kyau, ai ga gidan namu nan sai mu zauna tare." Nabila ta ce, "Yanzu Abba ba za ka masa faɗa ba? Na haife shi ne? Ba ke ce kika cuci kanki ba, ina ruwana? Ai na daina wallahi Abba, na daina." "Ƙarya kike yi Nabila, kina ganin ya haƙura za ki koma gidan jiya, tuban muzuru kike yi. Ni yanzu to ya ake so na yi? Babu wanda ke tausaya min shi kenan. Ai kuwa a nan zan zauna.
Ya ce ki zauna mana, iyakaci idan ya gaji ya auri zan kaɗe ɗiya ya barki kina shirme, ke da yake jin karki har wani kyau ne da ke. Nabila ta ce Allah idan ya min kishiya sai na bar ƙasan nan gaba ɗaya, can bakin bodar Kamaru zan koma, na koma kamun kifi a bakin ruwa. Ya ce ki koma bodar Chadima, ai can ake kamun kifi ba irin wanda babu, sai ki koma kamo karfasa. Nabila ta turo lips gaba ta ce na kamo dai mari babban kifi ko shark, ai kuwa da ya cinye ki kin huta da duniya. Hajiya Binta ce ta fito ta ga Nabila ta ce ke dai Allah ya shirye ki. Abba ya kalla Hajiya Binta tare da furta ke rufe mana baki, aiki gwara ma Nabila da ke. A ce kamar ki baki iya dambo ba. Allah ya sauwaƙe kin wani tsugarwa abu ya kwaɓe kamar tuwo. Hajiya Binta ta ce na faɗa maka akasi aka samu, kai har abada baka san kuskure ba, babu uzuri ba komai. Abba ya ce sai kurin an zauna a Maka shekara 10 amma wai muka je gaba ɗaya fa kika ce ke a titin Sharar Mansur sai da muka yi nisa a hanyar Jidda sannan aka ce ba nan ba ne hanyar Ka'aba. Kika kai mu sharar 60 ma muka dinga tafiya, ashe Madina za mu tafi. Tur da wannan zaman naki dai. Nabila suka dinga dariya. Hajiya Binta ta ce amma dai na yi bajinta da na nuna maka hanyar wajen jifan shaiɗan. Abba ya ce a ina kika nuna, ke da kike mai dambu baya muka dinga sha tale-tale a titi kika yi ta mai da mu baya, ga mu mun dawo Maka. To Maka ai kullum canja gine-gine suke yi, shi yasa Abba ya ce kya ji da shi can ba inda kika sani sai wajen siyayya kantin sauƙi ya balash nan kike kai ni kullum saboda ki cinye min kuɗi. Wajen addini baki sani ba sai wajen ciniki, sai kuma can wajen masu ɗebo kaji marasa lafiya su soya a bar shi a daro a buɗe na irin ku. Kallon Nabila ya ce ke mai kamun kifi shiga kicin ki yi mana girki, dare na yi, menene amfanin ki? Nabila ta ce wallahi Abba na gaji sai da na yi girki a can na fito, kawai ƙarfin hali nake yi ba ni da wata lafiya sosai. Ya ce ki tashi kafin raina ya ɓaci. Abba ya furta. Nabila ta miƙe kamar za ta yi kuka ta ce wallahi Abba ba ni kaɗai ba ce yanzu, ko nawa ne don ubanki. Nabila ta shiru ta faɗa kicin. Hajiya Binta ba ta faɗa Abba Nabila tana da ciki ba ashe. Ta uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.